Allah sarki, kullu nafsin za'iqatul mauti. Habibu, wai ka ji Nura Mustapha Waye ya rasu?
Wallahi haka nake samun labari, Nura Mustapha Waye ya rasu. Allah sarki, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma mutuwar fuji'a ce, babu cuta ba komai, don an yi sallar asuba da shi ma a yau.
Allah sarki, wallahi kowa haka za ka ji yana yaba wa halinsa. Nura Mustapha Waye kowa za ka ji yana cewa mutumin kirki ne, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kaga ai ya dace, don wallahi kowa za ka ji yana yabon halinsa. To wanda ya mutu ana masa wannan yabon hali, ai kaga sai a ce san barka.
Ai abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa Nura Mustapha Waye masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma ya zauna da mutane lafiya. Ka duba ka ga yadda dubban jama'a suka taru a wajen jana'izarsa. Ai babu shakka wannan abun ko shi idan ka kalla za ka gane cewa Nura Mustapha Waye mutum ne na mutane. Allahu akbar. Allah dai ya ji kansa.
Tabbas Nura Mustapha Waye sai dai mu ce Allah ya ji kansa. Babu shakka ya dasa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zukatan al'umma. Domin kaga a cikin shirin nan na Izzar So, jama'a da dama sun ƙaru, sun gane cewa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda ya kamata mutum ya sa shi a cikin zuciyarsa. Kuma jama'a da dama sun amfana, sun gane cewa duk a irin halin da ka tsinci kanka, ka riƙe gaskiya da riƙon amana, ita ce wadda za ta tseratar da kai a rayuwarka. Kamar yadda yanzu shi ma Nura Mustapha Waye halayensa na kirki su ne wanda yanzu ake maganarsu. Kaga duk wanda ya mutu ba bai bar halaye na gari ba, wallahi ya shiga uku.
Tabbas wannan mutuwa ta Nura Mustapha Waye izina ce ga dukkan mai hankali. Mutuwa ce ta fuja'a wadda babu cuta ba komai. Yanzu yanzun nan sai ka ji an ce mutum ya rasu. Don haka wallahi mutum dai duk yanda zai yi, ya ƙoƙari ya gyara halinsa. Domin idan mutum ya mutu, babu wani abu da za a faɗa na rayuwarsa illa abubuwan da ya aikata da halayyarsa. To kaga kuwa mutum gara ya tubar wa Allah ya gyara halayensa.
Wannan magana taku haka take. Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu su zama nagari a koyaushe. Allah ya sa mu ringa aiwatar da abubuwa na alheri don mu ma in mun mutu a ringa tuna mu akan abubuwanmu na alheri. Shi kuma Nura Mustapha Waye da ya mutu, Allah ya ji ƙansa ya masa rahama. Allah ya sada shi da masoyinsa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya kasance ba shi da wata magana illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ji ƙansa ya masa rahama, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi, Allah ya ji ƙansa. Ya kamata dai gobe mu je mu yi wa Umar Hashim gaisuwa da shi da sauran ɗaukacin mutanen da suka yi rashin nan. Domin tabbas na san Umar Hashim wannan rasuwar ta jijjiga shi.
Sosai ma kuwa Umar Hashim wannan mutuwar ta jijjiga shi, domin na samu labari a maƙabarta kuka ya ta yi da ya tsuguna a gaban kabarin shi Nura Mustapha Wayen bai iya tashi ba sai zuwa aka yi aka ɗaga shi. Kai, ai dole ya ji wannan rasuwar saboda tare suke ko da yaushe. Allah sarki.
Ai dole Umar Hashim ya ji wannan rasuwar domin sosai suna tare a ko da yaushe. Ba matsala, Allah ya kai mu goben sai mu je mu yi masu gaisuwa.
Amin ya rabbi, Allah ya kai mu da rai da lafiya.